Sibabul muslimu fusuqun, zagin musulmi fita ayi Allah maɗaukin sarki da'a ne. Malamai suka ce me yasa zagi zan fita wa Allah maɗaukin sarki da'a? Sai aka ce sibabul muslim, zagin musulmi, sai aka ce fusuq, fita a wa Allah da'a ne. Saboda abin da Ubangiji ya tsara shi ne innamal mu'minuna ikhwa, musulmi ƴan uwan juna ne. Fa aslihu baina akhawaykum, ku dinga sulhu tsakanin ƴan uwanku. Lokacin da yanzu kana ɗan uwana, ina ɗan uwanka, kana ƙaunata, ina ƙaunarka, wannan ƙaunar da muke wa juna yi wa Allah ɗa'a ne. Ubangiji na ba mu lada a kai saboda abin da yake so mu yi muna yi. Lokacin da kuma ka zage ni, wannan ƴan uwantakar da Allah ya ƙulla tsakanina da kai, zagin da kake min na so ya datse ta ne. Ba kowa bai zaka zage shi ya kalle ka. Wani ka mai zagi ɗaya, kankar bakinka ya ma 30. In za ka yi na biyu zai riga ka ƙara ma wasu 30 ɗin. Wannan sai ya kunna wutar fitina tsakaninka da shi, ƴan uwantakar da ake ta addini sai ta zama ta kau. To shi sa abin da Ubangiji ya tsara shine ya za a samu haɗin kai tsakanin bayinsa, ya za a samu jituwa tsakanin bayinsa. To shi kuma zagi yana raba wannan jituwar, yana raba wannan haɗin kan. Da haka duk abin da zai raba abin da Allah yake so a haɗa ya zama fita daga Allah da'a. An fahimce ni? Yasa manzo Allah ya ce zagin musulmi fasikanci ne. Sannan zagi na zuwa ta fuska guda biyu. Yana zuwa ta fuskar abin da mutum yana da shi, amma sai ka ambace shi da wannan abin sai ka zage shi. Akwai zagin da za ka faɗa wa mutum abin da ba ya tattare da shi, wannan zagin kuma ya fi na farko muni. Lokacin da ka ce mutum Allah ya yi shi gajere, sai ka ce masa malam dogo barka dai ma tambaya nake yi. Wannan abin da ka faɗa mai in shi ya san gajere ne ai ba zai ji ba ko? Zagi ne. Duk da kuma illan na tare da shi. Sai kalli mutum Allah ya masa baiwa ta baki, sai ka ce ɗan baki ina da magana, ba bakin ba ne? Sifa na tare da shi, in dai baya so zagi sunan shi, kuma na daga cikin taɓa halittar Allah. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mu kada ka yadda ka kalli wata halitta da Allah ya wani bawa cikin bayinsa ka aibata shi da wannan halittar, kar ka yadda. Ba shi kake aibatawa ba yanzu, Allahn da ya halitta shi kake aibatawa. Ai ba shi ya kansa ba, Allah ne ya yi shi a haka. Da haka yanzu da kake ce masa baƙi, kake ce masa dogo, kake masa gajere, ba da shi kake ba, da Allah da ya sifar shi haka da shi kake. To shi sa Allah maza Allah yake cewa kada ka yadda ka taɓa halittar Allah. Allah ne yake halittar bayansa yadda yake so ya gansu. Sannan zagi yana jawo faɗa, shi sa manzo Allah ya ce kada mu yi. Sannan yana jawo yanke zumunci, sannan zagi yana jawo gaba.